NGT Interview TV.
Tashar al'umma.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri mai taken Ilimi a Yau daga nan NGT Interview TV. Wannan shiri ya karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin malaman makaranta a wannan jiha mai albarka. Malam, barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka da.
Barka da. Masu sauraro za su so su ji cikakken sunanka da kuma me ya kawo ka wannan tasha mai albarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A sunana Malam Musa Muhammad Adam, ni malamin makaranta ne mai ƙoƙarin sharhi akan abubuwan da suka shafi ilimi, kasuwanci da abubuwa da suka shafi siyasa. Na zo gidan wannan TV ne domin in ɗan yi tsokaci da kuma yadda nake hangen ilimi a yau. Shine na kawo ziyara domin in yi hira da ku, in tattauna da ku, a mu wayar da kan al'umma ko mu faɗakar da al'umma dangane da Matsalar da muke hanga cewa Ilimi yana fuskanta ko kuma yake fuskanta a yau.
dangane da ilimi. fuskanta. To alhamdulillah, kaga da yake daman taken shirin ma shine Ilimi a Yau. Ya kake ganin ilimi ya kasance a wannan zamani, ko kuma in ce a duniyar da muke ciki yanzu?
To, idan aka yi min wannan tambaya nakan ji ba daɗi gaskiya. Kasancewar shi ilimi abu ne wanda ya shafi kowa, ko kai malami ne ko kuma duk dai wanda yake cikin gari, duka stakeholders ne ake kiransu gaba ɗaya. Abin da ke faruwa ilimi a yau, kafin ka yi sharhi a kai dole zaka duba jiya, ka duba yau, ka kuma yi hasashen me gobe zai faru.
gobe Zai kasance.
Idan ka duba jiya, ka duba yau, ka duba gobe, za ka ga ilimi ya ci gaba, amma ci gaban mai gina rijiya ne. Ci gaban mai gina rijiya in the sense that abun da ya kamata a ce an samar da shi ta fannin ilimi din ba shi yake samuwa ba.
ilimi.
Kowane mataki na karatu, daga primary, secondary zuwa university, akwai wani abun da ake tsammanin wanda ya gama zai samu.
Zai samu wannan.
Misali, wanda ya gama primary, akwai wasu skill guda uku da ake tsammanin duk wanda ya gama primary zai samu. Musamman kaman abu na farko, akwai abin da Bature yake kiransu da 3 R's: reading, writing da kuma arithmetic. Ana tsammanin duk wanda ya gama primary, in ka rubuta BA BA, zai ce baba. Ana tsammanin duk wanda ya gama primary, in ka ce 2 plus 2 zai ce 4, kaga wannan arithmetic ne. Ko ka ce 2 plus 3 zai ce 5, kaga wannan arithmetic ne. Ana tsammanin wanda ya gama primary da wa'annan R guda uku din, ya iya karatu, ya iya rubutu, ya iya kuma simple arithmetic. In ka ce biyu a haɗa da biyu zai ce huɗu. To yanzu in ka je primaries namu ka ga wanda suka gama bana ko suka gama bara, in ka ɗebo mutum 20, in ka ce yau ka rubuta BA BA, ina ga kamar a mutum 20 zai wahala ka samu kamar mutum biyar da suka karanta.
Wanda kwata-kwata ma ba su karanta shi ba.
Da yawan su ma su gane me aka rubuta zai zama matsala. To kaga in ka duba za ka ga ilimi gaskiya ba wai gaba ya ci ba, sai dai mu ce an sami koma baya gaskiya.
To amma da yawa, banda ma malaman makaranta, da yawa mutanen gari na ganin irin yadda ilimi ya lalace, musamman a arewacin Najeriya. Shin wa yake da alhakin lalacewar ilimi? Malamai ne ko ɗalibai ko iyaye ko kuma gwamnati?
To, alhakin lalacewan ilimi gaskiya yana kan kowa, dan matsala ne da ya shafi kowa. Ba za ka ce gwamnati ba. Ni da kai da muke magana nan, akwai alhakin da ya rataya kan mu, wanda in ba mu yi ba Allah ma zai tambaye mu. A ilimi na farko ya kamata mu yarda cewa aikin mu ne, ba wai aikin gwamnati kawai ba. Idan ka kasa matsalolin ilimi kaso 100, gwamnati tana ɗaukan kaso 50 ne. Kaso 50 yana wajen al'umma.
Yana wajen al'umma.
Domin ko gwamnati ta samar da gurin da ya kamata a yi karatun, sai al'umma da masu karatun sun yadda za su yi karatu. To abin da ke faruwa shine gwamnati ta za ta samar da wannan atmosphere na karatu.
Na karatu.
Sannan su kuma al'umma sai su kawo 'ya'yansu. To in ka duba yanzu akwai ma community da ma ba sa kai 'ya'yansu makaranta.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata ba sa kai 'ya'yansu makaranta. Kaga tukunna wannan da ma ya kai ɗansa makarantar da ya kamata a koyar da shi, ko da babu malami, babu ajin, kaga shi ya sauke nauyin da ke kansa. Amma ga makarantar an yadda babu malami, amma shi kuma bai kai ɗansa ba. Kaga da laifin gwamnati da laifinsa. Sannan masu hannu da shinun mu sun ɗauka kawai gwamnati ne za ta yi wani abu a ilimi. Wannan aiki ne na kowa. Kai matsayinka na mawadaci, in ka je ƙasashen da suka ci gaba, za ga mawadaci yana ƙoƙarin ya taimaki masu karatu.
Masu yin karatu.
Ta hanyar taimaka musu da abin karatu, ta hanyar samar da wasu abubuwa dai wanda zai sa ilimin ya inganta.
Ya zama ilimin ya zama ya
Amma yanzu in ka duba za ka ga namu ƙasar ko kuma namu al'ummar ba haka take ba. Kowa kawai ya samu kansa ne. A taƙaice ma ina gaya maka an cire mana sha'awan karatu.
Kwata-kwata.
In ka duba wanda suke son su yi karatu, za ga 'yan tsiraru ne. Kusan duka mun koma kowa yana son ya samu kuɗi, ba ilimi ba.
To amma ta yaya da yawa wasu na ganin kayan mayan maganar cewa da iyaye da gwamnati da waye da sauransu.
Ta yaya iyaye kake ganin sun taka rawa wajen, ko kuma ta yaya iyaye za su taka rawa wajen inganta ilimi a wannan zamanin?
Na ji daɗi da kama wannan tambayar. Su iyaye su ne malaman farko na kowane ɗalibi. Duk ɗalibin da ka gani, iyaye su ne malamansa na farko.
Na farko.
Sannan ilimi yana tafiya ne da tarbiyya. Dukkan mutumin da aka same shi ya samu tarbiyya a gidansu, ana tsammanin in ya je karatu zai karatu mai kyau. Domin shi ɗan adam, in ana so ya zama ɗan adam mai kyau, abu biyu ake masa. Sai an yi tarbiyyar ruhinsa, sannan a yi tarbiyyar gangan jikinsa. Wanda ke tarbiyyar ruhi kuma iyaye ne suke yi. Idan mutum ya dace da iyaye masu kyau suka koyar da shi, tukuna ganin girman malamin ma iyaye ne za su nuna maka ganin girman malamin.
Shi.
Ilimi kuma baya samuwa sai kana ganin girman malamin To iyaye su za su koyar da kai wannan.
sai kana ganin girman wanda kake karatu.
Idan ka tuna ɗan shekaru 7, 8 zuwa 10 sha wani abu, babanka in ya ga malamin ka zai tashi tsaye ya gaisa da zai ce, "Ga malamin ku."
Malamin su.
Amma yanzu in ka duba, iyayen da suke faɗan wasu kalaman da ma yaron zai raina malamin.
Zai Yanzu da yawa kamar ma wani lokaci za ga idan ɗalibi ya yi laifi a makaranta, malami ya dake shi, wasu harkar rufe ma malami.
iyayen za su Malami, very good. Za ka ga mutum ya je ya yi faɗa, an daki ɗansa ko wani abu, wanda kuma abin da aka yi masa ɗin an yi ne don ya gyara halinsa.
Dan ya gyara.
So don haka kaga iyaye suna da rawa mai ƙarfi da za su taka a harkar ilimi. Wallahi inda iyaye za su yi aikin su na koyar da yara ganin girman malamai da kuma wasu abubuwa, in mun koma family level nan muka gyara, sannan gwamnati ta gyara nata, malamai suka gyara wani ɓangare nasu, ilimin da ake so zai samu.
To amma kamar da yawa ka yi maganan ilimi na lalacewa na gwamnati, kamar jama'a na ganin gwamnati bata mai da hankali sosai kan ilimi, samar da ingantattun malamai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Afuwan, saboda da yawa ana ganin wasu malaman kamar ma ba su yi karatun abin da suke karantarwa.
Eh, wannan abin da ka faɗa ba za a rasa ba, amma abin da nake so da kai gane, ita gwamnati a kowane mataki akwai rawar da take takawa wurin samar da ilimi. In ka duba yanzu misali a Najeriya, budget na Najeriya na 2025 ya yi clicking kusan triliyon 49.5 ne. Amma in ka duba kason da aka ware a ilimi, bai wuce triliyon 3.5 ba, wanda gaba ɗayan bai kai kaso 7 na wancan kuɗin ba.
Gaba ɗaya ma abin da aka ware
To in ka duba ƙasashen da suke so su ci gaba, abin da suke shine suna ware wa ilimi kaso mafi tsoka. In ma misali ba a ware masa kaso 50 cikin 100 ba, sai a ware kaman kaso 30. Misali a ce kaman triliyon 15 zai tafi harkar ilimi a cikin 49 ɗin nan misali. To amma yanzu kaga a budget ɗin da aka yi a triliyon 49 da wani abu wani abu, sannan an ware triliyon 3. Tun ta nan za gane cewa gwamnati ɗin kamar na matakin ƙasa, duk da ma in ka je jihohin ma kusan haka ne.
To amma malam, ban tare numfashinka ba, me mafita duka akan lamarin lalacewar ilimi a yau? Duk da yake
Mafita shine da ni da kai da gwamnati da duk wani stakeholder, kowa ya zo ya aikinsa.
Ta yaya?
Kai a matsayinka na wakilin al'umma, ɗan jarida, kai aikinka. Mai yiwuwa kana da iyalai, kana da 'ya'ya. Ni ma ina da iyalai, ina da 'ya'ya. Gwamnati ta san mu talakawanta ne. To abu na farko, gwamnati na gaya maka ta ɗauki kaso 50 na matsalolin da ke faruwa. Dole gwamnati ta yi ƙoƙarin samar da makarantu, ingantattun malamai, ingantattun tsari da za su samar da ilimin a yanda ya dace. Iyaye kuma ya zama dole su kai 'ya'yansu makaranta, sannan kuma su lura da karatun 'ya'yan nasu, su dinga lura in yara sun dawo me aka ba su a makaranta na assignment ko wani abu, su duba. Amma yanzu in ka duba, zai yi wahala a cikin iyaye 10 idan takwas suna duba aikin da aka ba ma 'ya'yansu. Kawai dai sun sa su a makaranta, suna zuwa su je su dawo, Babu bibiya.
Sa su a makaranta, ba bibiya ba komai.
To duk abin da aka ce za a yi shi babu bibiya, akwai matsala.
Akwai matsala.
Abu na gaba shine mutane, stakeholders. Duk wani stakeholder a ilimi ya sa hannunsa, sai shi kuma ɗalibin ya mai da hankali. Domin duk abin da za mu yi shine, in ɗalibin bai mai da hankali ba, koyo da koyarwan ba zai samu ba.
Na'am, ga malam ya koro jawabai, lokacin ɗaga mana hannu.
Malami hankalinsa a kwance, ɗalibi yana shirye, to kaga koyo da koyarwa zai samu.
Masu kallon mu da sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, kuma in Allah ya yarda wannan shiri zai riƙa zuwa muku duk sati sakamakon tattaunawa da malamai da kuma ganin yadda matsalolin ilimi ya lalace a wannan zamani. Wannan shiri zai wayar da kan mutane ta yaya waye da waye za su sauke haƙoƙinsu da ya shafi layin ilimi. A madadin ni da na gabatar da shiri na Annabi Abu Fatiya da abokin aiki na mai ɗauka mana hoto Muktar Emso, muke cewa a tare mu wani sati in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
NGT Interview TV.
Tashar al'umma.